Salamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bayan mun gaisa take faɗa min, haba Khadija, kin ɗauke ƙafa gare mu haka har ina murna kin dawo da hankalin mijinki gida. Sai ga shi ke kuma kina ƙoƙarin gudun mu yanzu. Ina Kaduna ina Abuja. Ina Kaduna ina Abuja ba fa wani nisa ne a tsakaninmu ba. Ƙwarai amma kuke wannan daɗewar ba ku zo gida ba. Ko 'yan jikokin nan namu yanzu don sun saba da mu, don su saba da mu ai kya zo da su su san 'yan uwa ko? Haƙuri na bata ban kawo ƙorafin komai ba don ta min uzuri sai haƙurin da na bata akan za mu gyara insha Allahu. Zancen bikin ta ɗauko min inda take faɗin yara sun zo suna faɗa min ƙoƙarin da kuka yi ke da mijinki sosai. An gode, Allah ya sa albarka ya ƙara ɗaukaka da nisan kwana. A kunyace na amsa da amin mama. Na ce sai zancen gara shi ne ma ya saka muka zo da wuri don a gudanar da komai yadda ya kamata a kan lokaci. Ya ce a lissafa abin da ake so gabaki ɗaya, idan ya so sai ya turo da kuɗi kafin ya zo a saya. Dan shi sai ƙarshen sati ya ce zai shigo. Madalla, duk da na san Alhaji ne mai wannan nauyin amma hakan yana da kyau don yanzu lokaci ya yi da za ku ɗauke mai wannan nauyin. Zan faɗa wa Alhajin sai a yi shawarar abin da za a kai musu. Nan dai su Anty Faiza suka same ni a gurin Hajiya muka ci gaba da shirin da za mu yi da su. Haka dai zuwan ya zama min busy, ba mu da hutu na kanmu sai dare. Duk yadda na so in zille musu in ɗan huta hakan bai samu ba a gare ni. Dan a cikin kwanakin ne aka je yi wa Zainab gyaran ɗakinta. Sai dai ina ƙoƙarin leƙa 'yan Amina duk wannan rintsin. Abin gidan yawa sai abin ya koma gulma, sai abin ya koma gulma kuma. Wai da ni kaɗai suke shawarar. Sun banke sauran 'yan uwana ba sa yi da su. Yau ya kasance ranar kamun Zainab, 'yan uwa da abokan arziki sun hallara a gidan. Gida ya cike da 'yan uwa. Zainab tana gidanmu ana shirya ta. Dan mai make-up ta zo. Wasu 'yan mata da matasa a gidan namu suke zaune, duk wacce aka ce wa Zainab tana gidanmu nan suke shigowa. Sai abin sha da na ɗan tauna baki muke rabawa, wanda Yusuf ne ya siyo ya kawo mana a raba ma baƙi don Binta ta kira shi take faɗa mai komai. Wanda ya rage na sa a ɗayan ɗakin muka rufe muka fito zuwa gurin kamun, wanda kafin in isa har mun iske an fara program ɗin ko. A daidai wannan lokacin ne AA ya shigo Kaduna ranar yammacin Alhamis, sai dai ya yi mamakin ganin dandazon mata a ƙofar gidan iyayen. Sai gashi ya iso gida ya samu Fati a gida. Ya haura sama nan ma su Nafisa da 'yan uwanta suna gida zaune abinsu, sai shan baƙin tea suke saboda sanyin da ake yi a Kaduna lokacin. Ihsan ta fara hango shi ta wurin shi da murna tana taron shi fuska ba sakewa. Ya riƙe wa yarinyar hannu yana faɗin, Ihsan ya biki je gurin kamun gwaggonki ba? Ya biki je gurin kamun gwaggonki ba ke? Ta ce Abba, Abba, ammanmu ta ce kada in bi momi ne. Ya ɗago kai ya kalle ta daga inda take kwance bai yi magana ba ya wuce ɗakin shi. Ya ɗan jima a ciki ya fito daga ƙofa ya tsaya ya ƙwala wa yarinyar kira ta fito. Ya riƙe mata hannu suka fita tare zuwa gidan. Duk yawan matan da ke gidan haka ya kutsa yana riƙe da hannun Ihsan zuwa ɗakin mahaifiyar shi. Ya same ta zaune da wasu dattijan mata a ɗakin, 'yan uwanta da abokan arzikinta. Bayan sun gaisa ne Hajiya ta ce da yarinya ashe su ma sun zo. Ashe su ma sun zo aka ce. Yake faɗin ba su shigo gaida ku ba kenan tunda suka zo. Ta ce mun dai ga Khadija da yaranta. Dan su koyaushe a nan suke tare da mu ko da uwar ba ta gidan har sun saba da mutane. Hajiya ina Dida take? Ya tambaya. Yanzun kan ai tana cikin wannan taron. Dan su ne ke da biki. Ai wannan yarinyar na kawo. Ai wannan yarinyar na kawo. Na samu uwar ta hana ta fitowa wai. Hannu Hajiya ta miƙa wa yarinyar duk da tana da wayo sai ta ƙi zuwa tana shigewa jikin uban ta ce ina za ta zo tunda ba ta san mu ba. Tsawa ya daka mata cikin harshen Turanci ya ce ta je gurin grandma. Dan tsoron shi take a sanyaye ta je gurin. Ai da ka bar ta tunda ba sani na ta yi ba. Ɗaya daga cikin matan ɗakin ke faɗin akan me zai bar ta, ai gara a nuna musu ko sun san kansu. Ai gara a nuna musu ku su san ku ko. Wani irin ba daɗi AA ya ji a ranshi sai yanzu yake da na sanin auren bare wadda babu wani alfanu a cikinsa sai jin daɗin rayuwa. Ƙarshe abin ba kyau yake yi ba ga mutum. Wai a ce 'ya'yan shi ba su san mahaifiyar shi ba haka kamar an jefo momi ɗakin. Tare da su 'yan biyu da ke gurinta.
Dan za ta fita ta shigo da yaran gurin Hajiyarsu su zauna. Suna ganin uban zuba a ƙasan kafet ɗin ɗakin mahaifiyar suka yo kanshi da murna ganin shi aka ɗauki dariya a ɗakin. Ihsan ta baro wurin Hajiya zuwa wurin da suke tana kiran sunansu tare da dariya. Su ma da yake sun saba da juna sai ga suna wasa a jikin uban da junansu. Yanzu kan kin san 'yan uwanki gashi kin je gurinsu ba? A nan ya bar su ya fice daga gidan ran shi yana mishi ba daɗi ya rasa dalilin matan nashi na ƙin shiga sha'anin bikin shi. Sai da zai fita ne ya ga shigowar Fati gidan ita da wasu 'yan uwanta. Ya ɗauke kai kamar bai gansu ba. Mota ya shiga ya nufi inda su Yusuf ke jiran shi sai dai kafin ya je ya yi tunani kala-kala tare da hango abin da bai taɓa yin tunani a kansa ba sai yanzu. Ya rasa gane me yasa Nafisa ba ta son zancen 'yan uwan shi. Ba ta mu'amala da kowa daga cikinsu. Duk da ƙoƙarin da yake na ganin ya ƙoƙarta ma 'yan uwanta a koda yaushe, amma hakan bai sa ta ɗauki nashi da muhimmanci ba. Ƙoƙari ma take koyaushe ta nisanta shi da 'yan uwan shi. Sai lokacin yake tuna wasu abubuwan da suka faru a baya. Kai ya girgiza yana furta kalmar inna lillahi har ya kai wurin da zai tafi ɗin. Ya samu su Yusuf ɗin na shirin zuwa wurin kamun ba yadda zai yi duk da Zainab ƙanwar shi ce. Ya sani amma zuwa wurin ya zamar mai dole don ƙoƙarin Yusuf a gare shi.
Wurin ya ɗauka ga angwaye sun iso. Ban san da zuwan shi ba dan na ɗauka sai washegari zai shigo, sai dai kawai na hango shi yana ma Yusuf da Zainab liƙi a tsakiyar fili. Daga inda muke tsaye ina riƙe da mami sai Al'amin da ke hannun Laraba. Ihsan tana tsaye riƙe da hannuna ɗaya muna hango shi yana ƙare. Muna hango shi na ƙare mai kallo har na shagala ban san ya ƙaraso inda muke tsaye ba. Sai ganin shi ne yana mana liƙi. Kallo ya dawo gare mu, mu mata. Mata na ta kwaikwayar kwasan 'yan dubu-dubun da yake manna mana. Abokan nasa har su Yusuf suka dawo kaina da yaran suna manna mana kuɗi ina kare kaina don kunya. Ya jawo mu ya rungume wuri ya ƙara ruɗewa ya fice yana mana dariyar ƙeta. Dan ya gama bani kunya a bainar jama'a. Ya wuce nan ƙannensa da abokanansa wasa suka shiga min sharri a gurin. Sai bayan magariba muka dawo gidan ina ɗaki ina cire kaya. Al'amin yana kukan da ban san me ke damun shi ba don haka yake kwana biyu da ciwo shi macen ta fi shi dama. Ya shigo ɗakin shi ma da ganin shi a gajiye yake lokacin yake yaron da ke kuka ya kama sai ga Laraba ta shigo da madararta da ta ɗoma yaron a ɗaki. Yana tambayar me ke damun shi nace na san sanyin garin nan ne ya kama shi tunda a can ba fita suke haka ba koyaushe. Ya ce ki ba shi nono ba wannan abun ba. Yaya za ki gane halin da yake ciki biki neme shi ba baki kama shi a jikinki ba biki kama shi a jikinki ba. Na ɗauki yaron ina ƙoƙarin zama daga ni sai zanin da na ɗaura a jikina. Yana tsaye yana kallon yadda yaron ya kama nono ya sauke ajiyar zuciya ya juya ya fita daga ɗakin. Bai kai ɗakin shi ba Nafisa da ke dakon shigowar shi ta tsare shi a hanya ta ce dama kai nake jira ka shigo. In ji idan kai ka ce kada a fita da komai a ba wa kowa nasa. Dan ban san dalilin matarka na ƙulle kayan da aka zo da shi ba a ɗaki. Tana amfani da shi ita kaɗai don samun wuri. Wasu kaya? Ya tambaya da mamaki ƙarara a fuskar ta ce kayan da ka saya aka zo da shi mana. Ko wani salon wulaƙanci ne ka ɗauko kuma hakan ya sa ka ce sai mun zo. Ke, ban san zancen kayan da kike yi ba, don haka ban san wannan haukar, don haka ba na son wannan haukar naki idan cin mutuncin ki ya taso ne sai in sani. Idan ma na sayo kayan ta yi amfani da shi ke bikin ne ya kawo ki nan ko me? Ina a gida kike baki je gurin abin da ya kawo ki ɗin ba. Yana faɗin haka ya wuce tana faɗi cikin ɗaga murya me zan je in yi gurin mutanen da ba sa so na sai dai su ga bayana shine fatan su. A cikin daren nan ta je gurin abban su AA da ƙorafi wai ya hana su komai sai ni kaɗai ce nake gudanar da komai a gidan. A kan bikin, Abba ya ce ta koma zai nemi AA ɗin ya ji kan maganar. Idan haka ne kuma bai kyauta ba. Ya dai ba ta haƙuri ta wuce gida washe gari da safe abban su AA ya tako zuwa gidanmu. Ya samu su Laraba ya ce a yi mishi sallama. Ya ce a yi mishi sallama da ɗan nashi sai da AA ya mamakin jin ga Abba a gidan nashi yau ya zo da kansa. Yana kiran wayar shi dan su Laraba sun faɗa mai cewa ba su tashi ba a lokacin. Ya sa shi kiran wayar shi. Ya sauko da sauri zuwa ƙasa ya samu mahaifin nasa a ƙasa. Ya zauna don girmamawa mahaifin nashi da yake yi ya ce ya tashi ya zauna magana za su yi da shi. Bayan ya zauna ne mahaifin nasa ya fara mai da nasiha da wa'azi akan zama da mace fiye da ɗaya. Sai daga baya yake cewa da shi jiya matarka ta same mu da ƙorafin kana tauye musu haƙƙinsu.
Ya ɗago kai da mamaki yana kallon mahaifin nasa ya ce kamar ya Abba? Ya ce i ka san maza wasunmu haka suke. Wani lokacin hankalinsu sai ya raja'a a gurin mace ɗaya ya manta da haƙƙin sauran matan nasa. Don haka ina ga ka saba bata ta halartar da komai yanzu kuma ka janye daga hakan. Ka ga ko dole ka samu wannan ƙorafin. Nan dai ya kora mai abin da ta zo mai da shi ya rantse ma uban bai san da zancen komai ba a kai. Abba ya sa Laraba ta kira mu dukkanmu a falon. Ni ce kusan ta ƙarshen fitowa ko da na ƙaraso suna jira na iso da salama ɗauke a bakina. Na samu wuri gefen kujerar da Anty Fati ke zaune na zauna ina gaida Abba da kwana da gajiyar jama'a. Kai Abban ya kaɗa ya amsa min ya ɗan yi gyaran murya tare da kallon inda Nafisa take zaune ya ce jiya kin je kin same ni da ƙorafi a kan mijinku ta ce haka ne Abba. Don ko baki ɗaya wannan ta ƙulle ɗakin da kayan ke ciki yadda kowanmu nan ba zai yi amfani da abin da aka siyo ba don bikin. Ɗago kai ne ina kallonta da mamaki sai na duka don Abba bai gama magana ba a lokacin. Ya juya gurin ɗan ya ce kai ka ji maganar ta ya aka yi ka halarta wa mutum ɗaya? Ya ce Abba ban san da wannan maganar ba ne. Ya juyo gare ni ya ce gwaggona yaya aka yi? Muna son bayani. Na haɗiye miyau da ƙyar don takaici na ce Abba ba shi ya saya min komai da na zo da shi ba. Sai dai kuɗin da ya ba mu ne na yi amfani da shi don na san yawancin jama'a a nan gurinmu za su sauka. Na yi wannan dabarar shi ma bai san da zancen komai ba. Ya ɗago kai ya ce kin ji abin da suka faɗa? Ya ba ku kuɗin ko bai ba ku ba? Kuma ta ce ya ba ni. Ta ce ya ba ni da za mu zo. Abba ya ce masha Allah. Abin da nake son ji gare ki kenan dama AA. Abin da nake son ji gare ki kenan dama AA. Ta ce ita kuma Fati ga ta nan shekaran jiya na turo mata nata ne mata bayanin komai amma Abba sai na zo gidan nan na samu matan nan ba wanda ya tafi gurin kamun Zainab jiya. Amma Abba sai na zo gidan nan na samu matan nan ba wanda ya tafi gurin kamun Zainab jiya. Dan ni ban yi fushi kan hakan ba sai ita mai son banza za ta yi wani ƙorafi a can. Abba ya ce a nan dai na fahimci gwaggona ta fi ku dabara da sanin ya kamata. Tunda mutumin nan ya baku ne don ku fitar da shi da kanku, don ku fitar da kanku kunya. Shiru kowa ya falon ya ce da har na zo da zumman ci ma mijinku mutunci akan me zai ɗauki girma da nauyi ya ba ƙarama a cikin ku, ashe ita ta saya wa kanta mutuncin komai. Ba wurin shi ba har gurin mu iyayen shi irin matan da Allah ya ce ka aura kenan, macen da za ta iya rufa ma asiri. Wannan magana da Abba ya sa Nafisa ta jawo shi sosai wato abin duniya ya rufe musu ido kenan. Ta ce Abba, ai na ɗauka don buƙatar kanmu ya ba mu wannan. Ya ba mu wannan bikin shi shi ta shafa. Dan me daga baya za a ce mu yi hidima da shi kuma? Ke, rufawa mutane baki a gurin nan kada in ƙara jin muryarki a nan dan ke fitsararriya ce. Dan ke fitsararriya ce dama. Yana faɗin haka ta ce Abba, na gode da ta ce Abba na gode ta bar gurin. Abba, wannan ta ishe ni a gidan nan wallahi don ku nake zaune da ita har wannan lokacin. Haka ka ganta ka auro ta yanzu ne kake gano illar aure irin su? Ba ka da wani ƙwaƙƙwaran dalilin cewa ka gaji da ita a yanzu halinta ne. Kai za ka gyara abinka sannan a hankali ta koma kamar kowa. Ita dai wannan Khadijar ta nuna mana ita 'yar tarbiyya ce ko daga yanayin kamalarta da mu'amala da mutane. Mutum zai gano hakan gare ta. Ya ɗan mana nasiha ya yi mana sallama ya tafi suka fita tare da AA.
Ranar duk yadda na so in yi walwala raina ya ɓaci na kasa tsayawa in yi komai. Ga Anti Fauziya sai aiko min in fito mu tafi gidan Zainab take. Kiran da Maryam ta yi min ne tana shaida min tasowarsu ita da wasu abokaina ya sa ni fara tunani. Dama don haka ne na yi wannan dan Anti Hauwa muna firar bikin a gaban da ta ce to kin ga shawara zan baki yanzu. Duk yadda za ki yi ki yi ƙoƙari a wurin nan ki zage ki fi shi nuna damuwa da sha'anin bikin fa. Bikin fa blood sister ɗin shi ne za a yi. Ke kuma sai ki yi hikimar da za ki ƙara haska kanki ga kowa a gidan. Dama zuci da ma zuciyar mijinki muna haɗa baki gurin tambayar ta me zan yi. Ta ce buɗe aljihunki zaki ki ba su mamaki ki shammaci kowa a gurin. Ki yi gift ki ba da ƙarfinki ko da ba a san hakan gare ki. Na ce na sai robobi da zan raba a nawa ɓangaren.
Ta ja tsaki tare da faɗin, mijinki mai hali ne fa Khadija, kuɗin nan ba daga aljihunku ki zai fito ba, don me ba za ki yi abin da sai sun ji mamaki ba? Ki nuna kin fi shi son ‘'yan uwan shi idan kika kama zuciyar uwar miji da na ‘'yan uwan miji. Dan dole miji ya maka ya raga maka, ke ma kuma naki ‘'yan uwan da iyaye su ƙara haske a gare shi. Wannan damar mata da yawa suke sakaci da shi gurin mallake miji, a tsaya ga asiri ba wani hikima a ciki. Ni kwan kin gani nan, tambayi Maryam ki ji idan sha'ani ya taso a gidansu yadda yake zama nawa. Robunan banza, abu za ku yi wanda ya bambanta da na kowa da zai ba mutane mamaki har shi kanshi mijin naki. Ai ba don komai za ki yi hakan ba sai don ɗaga darajarki da na yaranki da ‘'yan uwanki gare su. Ko ba a wa Allah dole a yi da ke. Ita ce ta ban shawarar duk wani abin da zan yi, ta ce ga haushin da kishiyoyinki za su ji. Kan hakan sai a koma gulmar kin maƙale miji, shi ko ya san ba hakan ba ne. Ina cikin wannan tunanin ne ya shigo ɗakin nawa, daga ni sai yara na ɗakin sai Sadiya da ke kwalamniyarta daga kwance. Har ya ƙaraso inda muke kwance ya ɗan ja ƙafata tare da faɗin, yau ba biki ne na ganki a kwance har wannan lokacin? Ganin yana ƙoƙarin zama ya sa na ɗan matsa mishi kaɗan ya zauna ya ce ko dan maganar wannan mara hankali ne ya sa jikinki ya sanyi. Ƙoƙarin miƙewa zaune na yi na ce maganar ta bai sa ni jin komai ba sai ma daɗin da na ji, don haka ya ba ta damar gyarawa ita ma. Ya ce idan suna da niyya ko ke baki san waɗannan matan ba ne, su ne matan da ake kira da masu hana miji mu'amala da ‘'yan uwan shi. Bari in fayyace miki abin da baki fahimta ba da su, don ni yanzu na gama gane halin kowanku. Ita dai Fati da kike ganin ta mace ce shashasha wacce kukan da bata iya hasala ma komai ba. Ki duba fa yanzu biki ake ji yadda take zama a gidan nan, ita dai burinta a bata kuɗi ta gimtse su. Ko ta bi wani hanya da su na daban wanda ba wanda ya san abin da take da su sai ita. Dan ba a gani a jikinta ba a kuma gani a wani nata. Sai baƙin hali da baƙin ciki ga zurfin ciki, ko kai ne wa ba za ka gane cikinta ba, dan ma ba ta yarda da kowa. Kowa macuci ne a gare ta. Ita ko Nafisa ba a magana ta don ke kanki kin fahimci wasu hali nata. Burinta shine ta mallake kowa ya koma ƙarƙashinta har ni sai yadda ta yi da ni ta juya ni yadda ranta ke so. Ita za ki iya kiranta da 'yar talaka da gadara. Da farko kan ta sami yadda take so da ni, amma shigowarki a rayuwarmu ya mai da ita baya sosai don ta kasa juya ki yadda ta samu damar juya Fati. Dan baki ɗauki wannan ba a gare ta, da kin yarda ta juya ki da an zauna lafiya, ko ki bar gidan nan dan bata yarda ta ga ina mu'amala da wata mace ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.